Ta ce, babi na 23. Jikinta a sanyaye ta jawo wayar da ke gabanta, ta danna masa kira, tana ringin ba a ɗauka ba. Har sai da ta yi masa kusan miss call biyar amma ba a ɗauka ba. Gabanta ne ya fara dukan uku uku, sake kira ta yi ko nan ma ba a ɗauka ba. Ai ba ta san lokacin da hawaye suka fara tsiyaya a idanunta ba. Lokaci ɗaya ta shiga rera kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Shi ko Daɗi lokacin da ta kira bai ma san ta kira ba, don yanzu ba ita ba ko momi ta daina ganin shi, kuma da momi ta tambaye shi sai ya ce mata aiki ne ke riƙe shi. Don yanzu ga baki ɗaya ya tare gidan Hajiya Kulu sai yadda ta yi da shi. Ita ko momi ta ɗauka da gaske aikin ne ke riƙe shi, don haka bata sake maganar ba. Bata san Hajiya Kulu ce ta sa shi a gaba ba. Wace ce Hajiya Kulu? Hajiya Kulu gogaggiyar 'yar duniya ce ta bugawa a jarida. Tunda mijinta ya rasu bata sake aure ba, sai ta ci gaba da harkokinta na bariki. Tana da yara biyu, Salim da Naja'atu. Naja'atu ta yi aure har da yara biyu, shi ko Salim na Dubai yana karatu. Ita ko Hajiya Kulu bata da wani aikin da ya wuce shiga cikin ɗan siyasa da ɗan kasuwa da manyan mutane da ta ji za a yi wani taro ko mitin. Babu abin da ke hana mata zuwa ko don ta samu wanda ya kwanta mata a rai. Idan ta ga namiji ya kwanta mata to fa duk yadda za ta yi sai ta sa ya kula ta ko baya so. Haka ta faru haɗuwarsu da Daɗi wata rana sun yi mitin suna fitowa, shi kuma yana sauri ya tafi gida dan momi ta kira shi ta ce mishi Kulsum ba lafiya har sun kai ta asibiti. Karo ya ji yayi da mutum dan bai ma san da mutum ba, kansa ya dago ya kalle ta, haƙuri ya bata ba tare da ya tsaya ba ya wucewarsa. Ita ko tun da ta gan shi ta ji ya kwanta mata a rai, ai kuwa tun daga lokacin ta bi duk wata hanyar da za ta bi har ta samu ya fara kula ta. Ta so ya aure ta amma ya ƙi, amma wannan lokaci kuma ta ce dole sai ya aure ta kuma da alamu zai amince. Hankalin Fatima ya tashi sosai, bata tsaya wani abu ba ta fito falo zaune ta samu Hajiya Sa'a tana kallo. Dan haka ta karaso wajen da take zama ta yi tare da gaishe ta. Bayan sun gama gaisawa Fatima tana son ta yi mata magana kuma tana jin nauyin abin da za ta faɗa ɗin. Kula da haka ɗin da Hajiya Sa'a ta yi, don haka ta kalli Fatima da kyau kana ta ce, "Fatima, ko kina buƙatar wani abu ne?" Tana son ta ce i kuma da kunya ta faɗa mata abin da take so. Maimaita mata Hajiya Sa'a ta kuma yi, amma sai ta yi ƙarfin halin cewa a'a ba komai Hajiya. Ba ta yadda da abin da ta ce ba, don haka ta ce, "Fatima, ni a ganina ni da ke ba wani abun ɓoye-ɓoye. In har kin ɗauke ni a matsayin yaya kuma uwa, ina son ki gaya min me ke damun ki." Shiru Fatima ta yi, sai can ta numfasa kana ta ce, "Dama ba komai ba ne, Daɗi ne na ga ya bar zuwa gidan nan kwana biyu." Tana faɗa tana yin ƙasa da kanta, muryar tana rawa. Sai da Hajiya Sa'a ta numfasa kana ta ce, "Kada ki damu. An jima zan neme shi na ji ko lafiya." Daga haka bata sake magana ba don ta kula Fatima tana son ta koma gidan mijinta, kuma ita ba ta son ta koma yanzu sai ta ji sauƙin laulayin da take yi. Ita ko Fatima duk kunya ta baibaye ta saboda abin da ta faɗa gani take bata yi daidai ba. Da ƙyar ta tashi ta koma ɗakinta. Bayan magariba Hajiya Sa'a ta kira Daɗi ta ce gobe ya zo ya ɗau Fatima. Sosai Daɗi ya ji daɗin abin da ta ce masa, kuma wani gefe fargaba yake yadda zai tunkari Fatima da Hajiya Sa'a da maganar auren Hajiya Kulu. Duk da shi har yanzu baya jin ta a ransa, amma gani yake gwara ya aure ta zai fi. Washe gari da kusan ƙarfe 10 sai ga mai gyaran jiki da Hajiya Sa'a ta sa a kira mata ta zo. Bayan sun gaisa da ita, Hajiya Sa'a ta kai ta ɗakin Fatima ta ce mata ga mai gyaran jiki za a yi mata har kitso da lalle. Shiru Fatima ta yi tana tunanin gyaran jikin me za a yi mata. Kamar Hajiya Sa'a ta san me take tunani sai ta ce, "Fatima, da ta gama miki sai ki shirya don mijinki zai zo ya ɗauke ki, kin ji?" Bata bari ta ji mai Fatima za ta ce bata ficewar ta ɗakin. Binta da kallo Fatima ta yi, aiko ba shiri sai ga hawaye sun fara zubowa sai kuka. Wayar ta ɗauko ta kira Hauwa ta faɗa mata yadda suka yi da Hajiya Sa'a. Haƙuri Hauwa ta bata, kana ta ce ta daina kuka yanzu ga ta nan zuwa gidan. Ko da Hauwa ta karaso har an fara mata gyaran jiki, tana zuwa ta fara kiran amaryar Daɗi. "Yau kan ba zai gane ki ba haka." Sunanta ta kira har sau uku ta ce, "Fatima, ina son ki bani aron hankalinki idan kin koma ki ƙara saka mijinki a jikinki sosai, don gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Aikawa akwai aiki a gabanki, amma idan kika ƙara saka shi jikinki ko meye zai zo miki da sauƙi insha Allah." Haka dai suka ci gaba da fira har aka gama mata gyaran jikin. Hajiya Sa'a ta zo ta ce ta yi sauri ta shirya don ga Daɗi nan a hanya. Hauwa kayan da ta zo mata da su na kamshi da gyaran jiki ta bata ta suka yi sallama ta wucewarta. Hauwa na fita Fatima ta shiga toilet ta yi wanka. Bayan ta fito daga wanka sosai ta ɓata lokaci wajen kwalliya, ta yi kyau sosai. Bare gashi ta sha gyara kuma abu ga mai ƙaramin ciki. Ƙofar da aka ce.
Da aka turo ne ya sa ta ɗago da kanta. Hajiya Sa'a ce ta shigo ta ce, "Fatima, in kin gama ki fito, yana jiran ki. Kuma dan Allah ina son ki ƙara dagewa da addu'a sosai, kuma idan kin ga abin da bai miki ba to ki kira ni ki faɗa min, dan haka tashi mu je kada ya ga kin daɗe." Komai Fatima bata ce ba, dan ita bata so ta koma yanzu. Ta di mata magana ne dan ta gan shi. Mayafinta ta yafa ta fito, a hankali take tafiya har ta ƙara so falo. Zaune yake yana fira da Hajiya Sa har ta ƙara so wajen da suke. Tashi yana cewa, "Hajiya, mu dai za mu wuce dan yamma ta yi." Ta ce, "To Allah ya kiyaye ya kai ku lafiya, kuma dan Allah a rinka kula da ita, ka san yanzu ba ita kaɗai take ba." Sai da ya dibi Fatima kana ya ce, "Kada ki damu Hajiya ta, insha Allah zan ƙara kula ta sosai." Rakiya ta musu har wajen da suka yi fakin ɗin motar su. Sai da suka shiga direba ya ja, sannan ta dawo ciki da kewar Fatima don kwana biyun ɗin nan da ta mata har ta ƙara shiga ranta don ta fahimci tana da sauƙin kai. Sunda suka shiga mota Daddy bai ce mata komai ba, abun takaici ma ko kallonta bai yi ba. Don ko fuskarsa juyar da ita yi gefe ɗaya, abin ya bata mamaki sosai, amma sai ta ƙyale shi har suka kawo gida. Direba na yin fakin, Daddy ya fito, bai ma bari ta fito ba yi tafiyarsa ya bar ta. Sosai abin ya ƙara ɗaure mata kai, amma sai ta fito ta ƙarasa daga ciki. Ba kowa a falo, don haka ta tsaya ta ƙarasa fat ɗinta. Kiran sallah aka fara, don haka tashi ta yi ta gabatar da sallah, a zakar ta ci gaba da yi. Har aka yi isha'i ta gabatar da ita. Bayan ta kammala tashi ta yi ta sake wanka ta saka wasu kaya wanda da su da babu duk ɗaya. Bayan ta gama ta feshe jikinta da turare, kana ta ɗauko wani zumbulelen hijab ta saka ta kulle fat ɗinta ta sauko ƙasa. Ko da ta sauko, Momi suna falo zaune. Tafiya ta ci gaba da yi har ta ƙarasa wajen da suke. Momi ta kalla cikin da ke jikinta yayin da ita kuma ta kalli Momi cikin ladabi da sakin fuska ta gaishe ta. Kallon ƙasa da sama Momi ta yi mata kana ta ce, "Munafuka, kin gama munafurcin kin dawo?" Murmushi Fatima ta yi bata ce da ita komai ba. Dubanta ta maida ga Zainab ta ce, "Zi, kina lafiya? Wai dan Allah ina su Maryam da Aisha? Gabaki ɗaya na daina ganin su." Na ce lafiya dai ko? Zainab ta ce, "Lafiya kalau suke, amma na san satin nan za su shigo, kin san za a kawo kayan auren mu." Bata karasa faɗa ba Momi ta bugar mata baki ta dinga zaginta tana faɗin, "Wannan munafukar zaki tsaya kina faɗa ma abin da ya shafe ki, salon ta je ta bibiya ta gawa zaki aura ta aure shi." Haka Momi ta yi ta masifar ta, amma Fatima ba abin da ta ce mata. Da ta ga abin Momi sai karuwa yake, ta ja kafafuwanta ta wuce ɗakin Daddy. Tana shiga daga ciki ta isko shi zaune yana waya da Hajiya Kulu da ta dame shi akan ya zo wajenta, amma ya ce mata sai gobe. Haka dai ta ci gaba da yi masa naci har ta yi nasara ya ce mata gashi nan zuwa. Yana aje waya Fatima na shigowa don har ya fara shirin fita. A hankali take taka har ta ƙaraso cikin ɗakin. Tsaye ta yi tana kallon sa don shi bai ma san ta shigo ba. Ko da gari ya waye tana idar da sallah a zakar ɗin da ta saba har ta so ta fice, amma ya riƙe ta ya ce, "Fatima, ina zaki je?" Kallonsa ta yi ta ce, "Zan je ɗakina na shirya." Ya ce, "Okay, to ba damuwa." Fat ɗinta ta koma ta yi wanka ta fito, ko da ta fito ita kaɗai suke jira. Zama ta yi suka fara breakfast. Bayan sun kammala Daddy duban Momi yayi ya ce, "Ki gaya ma 'yan uwanki ranar da za a kawo kayan auren yaran nan." Yana faɗa yana tashi domin ya fita saboda hajiyarsa ta dame shi da kira, gashi har Fatima ta fara zargin wani abu a kai. Momi ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Zan gaya musu." Har ya kai bakin ƙofa Fatima ta kira shi. Tashi ta yi ta karasa wajen da yake, kana suka ci gaba da tafiya har wajen motarsa. Kallonsa ta yi ta ce, "Daddy, lafiya na ga sai sauri kake yi ka fita?" "Lafiya kalau," ya ce da ita, ya kara da cewa, "Jira na ake yi shi yasa." Ta ce, "Yau ƙarfe nawa zaka dawo?" Sai da ya duba agogon da ke hannunsa kana ya ce, "Ƙarfe 2 insha Allah." Tare da shiga mota direba ya ja suka wuce, ita ko ta dawo daga ciki. Tana shigowa Momi ta kalle ta tace, "Wai me kike takama da shi ne zaki ce ki yi masa rakiya ba tare da na baki dama ba?" Fatima bata ce komai ba, ta haura sama ta barta tana kumfar baki. Ba ita ta sauko ba sai wajen ƙarfe 2 na rana ta sauko kicin ta shiga. Ko da ta je yan aiki sun kama komai, don haka komawa ta yi domin ta yi wanka. Bayan ta yi wanka ta shirya, wayar ta ta ɗauko domin ta kira Daddy ta ji lafiya har yanzu bai ƙaraso ba. Gashi har 4 saura. Kiransa ta yi amma tana ringin ba a yi picking ba. Sai da ta kira har su uku aka ɗauka. Ajiyar zuciya ta soke kana ta yi sallama. Maimakon ta ji muryar Daddy sai ta ji an ce, "Ke ‘yar jagaliya, kin dame mu da kira fa."
Hala baki san yana tare da amaryarsa ba ne da zaki damu mutane. To wallahi ki kiyaye ni, dan ni ba tsarar yin ki bace. Kuma za mu haɗu da ke lokaci kaɗan, zan shigo gidan kuma zaki yi da na sani ke da waccan tsohuwar. Tana kaiwa nan ta katse kiran ba tare da ta ji me Fatima za ta ce ba. Mamaki ne ya rufe ta. Gabaki ɗaya ta kasa koda sauke wayar a kunnenta. Ta ma rasa me za ta yi ta ji daɗi da abin da zuciyarta take tuna mata in ba maganar Hauwa ba. Ita ko Momi tun da Daɗi ya fita ta yafa mayafinta ta je wajen malamin ta ya bata maganin da za ta zuba ma Fatima cikin ta ya zube. Shi ko Daɗi bai ma san ta yi wannan wayar ba, dan lokacin bacci yake kuma bai dawo gida ba sai da aka yi sallar magariba kana ya dawo. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Gauri ta ce, babi na 24. Hawaye masu zafi suka fara zuba a idanta, wayar da ke gabanta ta ɗauko ta kira Hauwa, tana ɗauka bata ce da ita komai ba. Saboda zuciyarta da ke mata zafi, sai da tabbatar da iska mai zafi kana ta ce, "Anta Hauwa, ni kam gida zan koma don ba zan iya ba wallahi. Ko da ma iyayena ne nake ma biyayya, to a gaskiya yanzu ba zan iya ba." Hauwa ta ce, "Me ya faru, Tima?" Ta ce, "Komai ya faru." Nan ta kwashe duk abin da ya wakana tsakaninta da Hajiya Kulu ta faɗa mata. Sai da Hauwa ta yi ajiyar zuciya kana ta ce, "Fatima, tafiyar ki gida ba ita ce mafita ba, shawarar da zan baki ita ce, ki tsaya ki taimaki daɗin ki dan wallahi ya faɗa tarkon Hajiya Kulu. Tun da jimawa kuma shi kansa baya son zamansa da ita, amma ya rasa ya zai yi saboda Hajiya Kulu shi Umar mace ce, ban san yadda zan baki labarin ta ba. Don haka ki yi amfani da son da daɗi ke miki ki haɗa da addu'a ki raba shi da ita. Don Allah Fatima, kada ki je ko ina, ko Alhaji na ya so yara bashi da ita amma ya kasa. Please Fatima, ki tsaya ki ceci uban ɗanki ko ƴarki kuma uba ga masoyiyarki. Ke ko ba komai tsakaninku to za ki samu lada sosai a wajen Allah." Haka ta yi ta ba Fatima shawara har ta yarda za ta tsaya ta yi yadda ta ce, amma da sharaɗin ita ma za ta sa mata hannu. Daga baya suka yi sallama akan sai sun haɗu. Suna gama wayar ta ɗan ji sanyi abin da ke damunta. Kusan magariba ta sake wanka ta je ta shirya cikin wata riga da suke na atamfa. Sosai suka karɓe ta, jikinta ta feshe da turare ta yi sallah har isha'i. Sai da ta yi kana ta sauko ƙasa. Ko da ta ƙaraso falon su Momi suna nan zaune suna kallo. Ƙarasowa ta yi ta zauna kana ta ɗago da kanta ta gaishe da Momi. Karɓawa Momi ta yi cike da sakin fuska haɗe da ƙaƙalo murmushin da bata shirya ba. Fira ta fara jan Fatima da ita, abin ya ba Tima mamaki sosai, amma sai ta basar suka ci gaba da firarsa har su Zainab. Suna cikin fira, Momi ta tashi ta je kicin ta haɗo kunun aya ta raba shi gida biyu, ɗaya ta zuba wani garin magani, ta juya har sai da maganin ya haɗe da kunun ayar, kana ta ɗauko ta fito da shi falo. Wajen da Fatima take zaune ta ƙara ɗayan kofin ta miƙa mata ta ce, "Gashi ki sha ke kaɗai, na san idan na haɗa miki da nasu Zainab za su shanye su barki." Godiya Fatima ta yi mata tana mai karɓar kofin da ta bata. Ɗaya ko ta miƙa ma yaranta suka fara sha. Fatima ɗauko wanda Momi ta bata ta yi ta zuba a kofi da niyyar ta sha sai suka ji sallamar Daɗi. Da sauri Kulsum ta miƙe zuwa gare shi tana faɗin "Oyoyo Daɗi" tare da karɓar kayan da ke hannunsa. Kayan da ya siyo masa ita da Ummi ya miƙa mata tare da faɗin "Ke da Ummi." Ya wucewarsa ɗaki tare da kiran Fatima ta kawo mishi ruwa. Har za ta tashi ta ji Momi ta ce, "Ki yi zaman ki, bari na kai masa." Komai Fatima bata ce ba, Momi ta je ta kai masa ruwa. Momi na tafiya, Nabila na fitowa daga ɗakinta. Zama ta yi kusa da su Kulsum ta ce, "Anti, kina cin kina waya maka shakunin aya ba da ke ba." Ta karasa maganar tana mata dariya. Har za ta yi magana idan sai ya kai ga wanda Fatima ta zubo domin ta sha. Ta tashi ta ɗauko ba tare da ta ce Fatima ta bata ba. Ta ɗauko kofin gabaki ɗaya ta fara sha. Ita dai Fatima komai bata ce da ita ba, don ita yanzu duk abin da ya shafi madara ba son shi take yi ba. Dadi ya ce da Momi ta kira masa Fatima. Ko da ta fito har Nabila ta gama shan kunun ayar har an maida kofin ki. Momi na faɗa mata tashi ta yi ta je ɗakin Daɗi. Ko da ta je yana falo zaune, zama yi nesa da shi ta fara gaishe shi. Kallon ta ya ce, "Dawo nan mana Fatina." Maganar da suka yi da Hauwa ta tuna, don haka ba musu ta zo gare shi. Jikinsa ya ja ta ya ce, "Yau na san fushi ake yi da ni ko? To ki yi haƙuri, ni ma wani aiki ne ya riƙe ni," tare da kai hannunsa yana shafa cikin da ke gefenta. Ko da abin da take ji ta yi a zuciyarta tana ta kwantar da kanta ƙirjinsa, sannan ta ce, "To Daɗi, amma gobe idan zaka jima tare za mu je sai na taya ka aikin." Murmushi yayi mai ɗan sauti kana ya ce, "Insha Allahu ba zan sake jimawa ba." Bai bari ta yi magana ba. Ya tashi ya shiga wanka.
Fatima na tashi, Momi ta kalli Zainab ta ce, "Ina kofin da Fatima ta sha kunun aya?" Kulsum ce ta yi sauri ta ce, "Ai bata sha ba, Anti Nabila ce ta shanye shi ga baki ɗaya." Ai bata kai ƙarshen zancen ba Momi ta fara salati tana ihu. Ita ko Nabila tunda ta sha kunun ayar ta fara jin cikin tana juya mata kaɗan kaɗan. Ai ko Momi na fara salati ta ji cikin ta yayi wani masifar juya mata kamar 'yan hanjin cikin ta za su fito. Wani uban ihu ne ta zuba tare da faɗuwa ƙasa a some. Ai ba Momi ba, har Zainab sai da hankalinsu ya tashi haɗe da saka nasu ihun. Ga baki ɗaya Momi ta rikice, ta rasa ya za ta yi, in ba Safa da Marwa ba ba abin da take. Jinin da suka ga yana fita ta ƙasan Nabila yasa suka ƙara wani ihu. Ita ko Momi ina ba kuka, in ban da kuka da zagin Fatima ba abin da take. Zainab ce ta je da gudu fat ɗin Daɗi domin ta fito a kai Nabila asibiti. Shi ko gabaki ɗaya ya burkice, burinsa kawai ya ga an kai Nabila asibiti. Abin da ya gani ne ya matuƙar razana shi, don haka bai tsaya komai bai ɗauke ta suka wuce asibiti shi da Momi da Zainab. Aka bar Fatima da Kulsum da Ummi. Ko da suka isa asibiti, karɓar da suka yi aka fara bata taimakon gaggawa. Likitocin sun sha wahala kafin su samu jinin ya daina zuba. Bayan komai ya daidaita suka fito, Daɗi ya tambaye su me ke damunta. Suka ce su ba su gane komai ba, amma idan ta farka za su ƙara bincikenta a kai. Godiya Daɗi ya musu, kana ya ce ma Momi shi zai koma gida sai da safe, tare da ce ma Zainab ita ma ta zo su tafi gobe, sai ta zo da safe. Haka aka yi suka bar Momi ita kaɗai tana zub da hawaye da ƙudurin ramuwa akan Fatima. Yana dawowa ya je ɗakin timarsa suka ci gaba da baccinsu har aka yi kwana 2 Nabila bata farka ba. Abin ya ba likitoci tsoro sosai. Momi ko in ban da kuka ba abin da take, don ko lokacin da Fatima ta zo da ban dan Daɗi ba da ta haɗe ta da duka. Ita ko Fatima tunda ta ga abin da Momi ta mata bata sake zuwa duban Nabila ba. Momi na asibiti jinya, shi ko Daɗi yana gida tare da timarsa, ba abin da ke fitar da shi sai aiki, kuma da ya gama zai dawo gida wajen Fatin shi. Ita ko Hajiya Kulu kwana 2 ta daina ganin Daɗi sosai, hankalinta ya tashi, don haka ta koma wajen malaminta ta faɗa masa abin da ake ciki. Ya ce mata muddin yana tare da yarinyar nan Fatima, to ko da an sake yi masa aiki zai karye, kuma lokaci kaɗan za ta raba ki da shi muddin baki tashi tsaye ba. Sosai hankalinta ya tashi don yadda take jin Daɗi a ranta, to komai za ta iya yi, kuma ta ɗau alkawarin sai Daɗi ya rabu da Fatima cikin satin nan. Ita ko Fatima ta mamanta da wata Hajiya Kulu, harkar gabanta take yi sai neman kariya daga Allah. Nabila sai da ta yi sati 2 a asibiti suka dawo gida bayan sun gama yi mata bincike, amma ba a gano komai ba. Duk yadda Hajiya Kulu ta so ta raba Daɗi da Fatima, amma abin yaƙi, dan shi kamar lokaci ake ƙara saka masa santa a zuciyarsa. Ba inda bata je ba, amma bata ci nasara ba, amma ta yi alƙawari kowane lokaci ne sai ta raba su. Su ko sauran yan group 7 an kawo musu amare, duk abin da suka yi bai yi ba a wannan lokacin, dan amare sun tare ba yadda suka iya. Haka suka zuba ido suna kallon bakin ciki, dan ita Hajiya Hafsa har kwanciya sai da ta yi hospital, satin ta 3 aka sallame ta. Lokaci ya tafi, abubuwa sun sauya na daɗi da rashin sa. Babban tashin hankali a wajensu a lokacin Allah ya yi ma Gwaggo Maryam rasuwa, mutuwarta ta yi matuƙar razana su. Sun yi kuka har sun gaji sun bar ma Allah ikonsa. Ita kuma Fatima yanzu cikinta ya kai watan haihuwa, don koyaushe ina sa ran haihuwarta. Gidansu sun so Daɗi ya kawo ta ta haihu a can, amma ya ce a'a, sai ta haihu zai kawo ta. Don ko Hajiya Sa'a ta so ya maida ta, amma ya ce a'a, ta yi haƙuri har ta haihu. Ba yadda ta iya, don haka ta ƙyale shi. Don yanzu sosai take samun kulawa wajen Daɗi da Hajiya Sa'a da sauran 'yan uwansu har da nata. Dan kaka Amo ko da yaushe tana bisa hanyar gidan Fatima, kuma yanzu amarin da aka kawo sun haɗa kansu da Fatima sosai, suka samu fahimtar juna. Dan shi yanzu ko su Momi da Hajiya Shafa sun yi wani aiki baya tasiri, dan da wani abu ya samu ɗayan su to zama za su yi su gano me ya same shi. In wanda ba za su iya magance shi ba ne, da kansu sai su faɗa wa malamin su Fatima na Islamiyya. Ga Hauwa ita ma ba a bar ta a baya ba wajen kula da Fatima, dan yanzu cikin yayi girma sosai. Momi ko tana ganin cikin yaƙi zubewa ta koma wajen malamin ta ya bata magani, ya ce da Fatima ta fara naƙuda a zuba a ruwa a bata ta sha. Ya ce mata ko da ta haihu ko miye to ba zai zo da rai ba. Tun daga lokacin Momi ta fara sa Fatima jikinta sosai har ta ɗan saki jiki da Momi, dan ta ɗauka cewa abin na Momi ya sauya ne. Ita ko Momi yanzu abin da bata so duk bai wuce zuwan da Hajiya Kaka ke yi lokaci zuwa lokaci ba, don ko tana son ta yi abu to idan Hajiya Kaka na nan ba za ta samu damar yin sa ba. Yau ma kamar kullum suna gama breakfast Daɗi ya fice ya je wajen aiki. Ita ko tana gamawa ta koma part ɗinta ta kwanta, don yau haka take jin jikinta duk ba daɗi. Ita ko Momi na kula da ita, don haka ita ma tashi ta yi ta je ɗakin Fatima ta gani ko da gaske bata da lafiya. Tana shiga ta same ta kwance tana ta yatsa na fuska. Ƙarasowa ta yi wajen da take kwance ta ce,
Fatima, baki da lafiya ne? A hankali ta ɗago kanta, murya a dashe ba ta fita sosai, ta ce, "I momi, ban da lafiya." Tambayoyi momi ta yi mata, ita ko bata amsa ba. Momi na jin duk alamun haihuwa ne ta ce, "Fatima, bari na zo, kin ji? Allah ya sauke ki lafiya." Fata ta yi ta je ɗakin ta ta ɗauko wannan ƙullun maganin da malamin ya bata, ta haɗa da ruwa, ta zo wajen Fatima domin ta bata ta sha. Ko da ta koma, Fatima ta fara fita daga hayyacinta. Da sauri ta karaso wajen da take tana yi mata sannu. Ruwan maganin da ke cikin kofin ta ɗauko ta ce, "Karɓa ki sha Fatima, za ki samu sauyi yanzu." Kun san abu ga mai naƙuda, ko me aka bashi karɓa yake yi in har an ce za a samu sauƙi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ƙauri ta ce, babi na 25. Kafin su yi mata magana ta ce, "Ku ne ‘yan uwan Fatima?" Kaka Amo ta yi sauri ta ce, "Ta haihu ne?" Sai nas ɗin ta ce, "I, ta haihu, amma ba zan faɗi me aka samu ba sai kun ban goron albishir." Riga-riga aka yi wajen bata, Daɗi da Hajiya Sa'a. Daɗi kuɗi ya bata masu yawan gaske, wanda shi kansa bai san yawansa ba. Hajiya Sa'a ma haka. Ita kanta nas ɗin abin ya bata mamaki sosai. Godiya ta musu, kana ta ce musu, "An haifi kyawawan tagwaye maza, ga su can ana gyara su, bari na ɗauko muku ku gani." Ai tun bata rufe bakinta ba Daɗi ya fara yi wa Allah kirari yana masa godiya akan kyautar da ya bashi. Ita kuwa Hajiya Sa'a har da biye makaka Amo ta yi wajen rawa, suna yi suna godiya ga Allah da ya sauke ta lafiya. Hajiya Sa'a kiran yan uwa da abokan arziki ta yi ta faɗa musu, su ma sun taya su murna sosai. Suna cikin haka sai ga nasu sun fito, kowace ɗauke da ɗaya a hannunta. Da sauri suka ƙara sagare su suka karɓi yaran suna murna. Sai da suka gama gani Daɗi ya karɓa yi musu huɗuba. Kana ya sa ma rayuwarsa albarka cike da so da ƙaunar yaran. Nas ɗin ya kalla ya ce, "Ina ita mamarsu?" Sai nas ɗin ta ce, "Tana ɗaki tana huta, amma za ka iya shiga ka ganta." Tun bata rufe baki ba Daɗi ya ce, "Mu je ki kai ni." Su masu Hajiya Sa'a da kaka Amobin su suka yi ɗakin da Fatima take. Ko da suka shiga tana zaune saman gado kamar ba ita ce Daɗi ya ɗauko ba, rai a hannun Allah. Ƙarasowa suka yi wajenta suka fara yi mata ya jiki. Bayan ta amsa suka bata yaran da ta haifa ta gani, amma saboda kunya ce musu ta yi ta gansu. Da ƙyar suka samu ta karɓi yaran. Bayan awa 5 aka sallame ta don ba abin da ke damunta sai rashin ƙarfin jikin da bata da shi. Ko shi sun ce zuwa wani lokaci za ta ji ta daidai. Gabaki ɗaya Daɗi ya manta bai kira momi ya faɗa mata ba. Hajiya Shafa ce ta kira ta don su ma har sun ji labarin haihuwar Fatima ransu bai yi daɗi ba, don haka suka so don kishiyarta Nafisa har rawa sai da ta yi ita da sauran amaran saboda murna. Sai da ta kira har sau biyu kana momi ta ɗauka, don tana ɗaki tana bakin cikin zuwan Daɗi gida, don so ta yi a barta har ta gama shan wuya kafin a kai ta asibiti, kafin wani lokaci ko miye a cikin ya mutu. Tana cikin haka wayarta ta fara ruri, har ta so ta ki ɗagawa, amma da ta ga an dame ta da kira don haka ta ɗauka. Sunan Hajiya Shafa ta gani, don haka ta yi sauri ta kara a kunnenta. Bayan sun gaisa sai Hajiya Shafa ta ce, "Ko har da ke kuna asibitin?" Sai momi ta ce, "Wurin mi?" Sai Hajiya Shafa ta ce, "Au, baki ma san kishiyarki ta haihu ba kenan, dan na ga ko kiran ma baki ba." Tana cewa haka sai daga baya momi ta tashi zaune, gabanta yana wani faɗuwa, bakinta na karkarwa. Momi ta ce, "Yaushe ta haihu kuma me ta haifa?" Ta kara da cewa, "Na san ko me ta haifa ya mutu." Sai da ta gama jera ma Hajiya Shafa tambayoyi kana ta buɗe baki ta ce, "Ko ɗaya, don nima yanzu na ji mutumin yarki ta fito tana guda tana rawa, wai an haifa musu yan biyu kuma gaba ɗayansu maza ne." Ai tun Hajiya Shafa bata kai ƙarshen zancen ba momi ta saki wayar ta ta faɗi ƙasa ta ce tas. Tana gani tangaɗi ta fara yi kamar za ta faɗi. Kujerar da ke kusa da ita ta riƙe, kana ta fara magana cikin wata murya kamar ta ƙatti, tana faɗin, "Wallahi ƙarya ne, ba wata wadda za ta haifi ɗa namiji a wannan gidan ta zauna lafiya matuƙar ina raye." Hauka momi ta fara yi har da cewa ba jinin Daɗi ne ba in ma da gaske an haihu ɗin. Tana cikin wannan haukar Daɗi ya shigo. Da sauri ta ƙara gare shi ta ce, "Daɗin Zainab, ina Fatima ɗin? Tunda har za ka ɗauke ta amma baka sanar da ni ba." Ya ce, "Albishirin, kin sami yara biyu, dukansu maza." Wannan karin momi ta sauya ba kamar da ba, dan kirikiri ta ce, "Da gaske ko ɗiyanka ne, ko dai wani wajen ta samo su ta kakkaɓa maka, kai ko ido rufe za ka karɓa?" Bai bari ta kai ƙarshen zancen ta bai wanke ta da mari har biyu, yana huci yana nunanta da ɗan yatsa, kana ya ce, "Kin san me kika faɗa kuwa? Yaran nawa zaki fara sheganta su kuma ina raye?
Ba abin da bai ce mata ba, ita ma haka. Daga bisani ya ga abin nata kamar da taɓin hankali, don haka ya bice ya bar mata gidan gabaki ɗaya. Duk abin da ake yi na hidimar suna, Momi bata je ta ga yaran nan ba, kuma ta hana yaranta zuwa. Zainab kaɗai ce ta je, amma ba tare da sanin Momi ba, dan ta ce duk wanda ya yi mata maganar Fatima sai ta illata shi. Momi ta koma kamar sabon kamun hauka, don ba ta ji ba ta gani. Ko ina zuwa take yi don a kashe yaran, ita dai burin ta su bar numfashi. Allah sarki, su yara mai suka yi sani mai ya. An yi shagali wajen sunan yaran, inda Daɗi ya ce ba zai sauya musu suna ba, haka zai bar abinsu. Sosai Naira ta yi kuka don ba abin da Daɗi bai yi mata ba. Har sauya ma iyayenta gida ya yi, kuma ya ba mahaifinta mota, har kanwarta sai da ya ba mota. Ita ma Kaka Amo sai da ya yi mata kyauta mai ban girma. Hajiya Sa'ama tawa Kaka Amo, aikuwa Kaka Amo kamar ta yi hauka don daɗi. Duk hidimar da ake yi ta sunan su Alhassan ba wanda Group 7 suka je kuma ba su yi murna ba. Watan Fatima ɗaya da haihuwa aka yi auren su Zainab da Nabila. An yi shagalin biki sosai, an kashe naira, Momi ma ta narke naira sosai. Bayan bikin su Zainab da sati 3, Daɗi ya matsa ma Hajiya Sa'a a maida masa da Fatima. Ba yadda ta iya, ta shirya ta je gidan iyayenta ta faɗa musu saƙon Daɗi. Kafin kowa ya yi magana, Kaka Amo ta ce wani sati da kanta za ta maida Fatima. Ita kam Umma bata so haka ba, don ta so a bar Fatima har ta yi 42, amma ga yadda Kaka Amo ta ce kuma yadda ta ce haka za a yi, don haka bata ce komai ba, ta yi shiru don ba ta iyawa da jayayyar Kaka Amo. Bayan sati ɗaya da dawowar Fatima, Kulsum ta je ta karɓo Husaini ta zo da shi wajen Momi. Aiko Momi na ganin ta zo da shi ta karɓe shi cikin mutunci, ta ce ma Kulsum ta je ta karɓo ɗaya. Da gudun ta je domin ta karɓo Alhassan. Tana fita Momi ta yi sauri ta je ta ɗauko wani fauzin ta haɗa shi da madara ta fara bashi. Suna cikin haka sai ga Kulsum ɗauke da ɗayan. Da sauri Momi ta karɓe shi ta ce mata ta ɗauke Husaini ta maida shi, ita ko ta karɓa Alhassan. Haka kuwa aka yi, Kulsum ta ɗauke shi ta maida. Tana fita Momi ta ɗauko Alhassan ta bashi wannan madarar mai haɗe da fauzin. Ko da Kulsum ta dawo, Momi na bashi madara ta ce, "Momi, ashe ya iya shan madara?" Tana faɗa tana dariya jin daɗi. Momi ta ce, "Iya iya mana, ba gashi yana sha ba." Momi sai da ta ga ya sha madara sosai kana ta ce ma Kulsum ta maida shi wajen mamarsa, kuka yake yi. Kulsum ko ta ɗauka ta maida shi wajen Fatima. Tana zuwa ta ce Fatima, "Momi ta ce na maida shi, kuka yake yi, dan har madara ta bashi yaƙi ya daina kuka." Karɓarsa Fatima ta yi, ta yi masa wanka ta kwantar da su. Bayan minti 20 da maida su, sai ga yara sun fara fitar da kumfa a baki, suna yin wata irin miƙa kamar za su mutu. Aiko Fatima na ganin haka lokaci ɗaya ta rikice, ta ma rasa me za ta yi. Sai can dabara ta faɗo mata, ta ɗau waya ta kira Daɗi, tana kuka ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba lokacin da ta faɗa masa haka. Da sauri ya bar abin da yake yi ya zo gida. Ko da ya ƙaraso bai tsaya komai bai ɗauke su hankali tashe kai su asibitin da ke kusa da su. Taimakon gaggawa likitoci suka fara ba su. Shi ko Daɗi sai Safa da Marwa yake yi a asibitin. Ita kuwa Fatima na zaune kamar ba abin da ke damunta, amma a zuciyarta ta faɗi ma da ta fi shiga tashin hankali akan Daɗi. Ita ko Hajiya Kulu, tunda Daɗi ya daina kula ta, ta je wajen malaminta aka ce sai ya rabu da Fatima zai dawo daidai. To ta yi yawo wajen malamai har ta gaji, amma bata samu nasara ba. A can ne garin yawonta ta haɗu da wani alhaji. Tun daga wannan lokacin suke tare, ko ina zai je da ita yake zuwa. Bayan wata 3 da haɗuwarta da shi, har ta fara tunanin yadda za ta dawo wajen Daɗi, sai ciwo ya kama ta ba sauƙi, har sai da aka je asibiti. Ana mata gwajin farko sai aka gano tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki a jikinta. Ta shiga tashin hankali sosai, kuma ta nemi wannan alhajin ƙasa ko sama amma bata gan shi ba. Ta yi kuka har ta gaji. Ba da son ranta ba ta fara shan magani, don lokaci ɗaya jikinta ya sauya. Kowa ya san halin da take ciki, har yaranta sun yi kuka har sun gaji, sun yi tsit, sun kuma yi tir da hali irin na mahaifiyar tasu. Daga baya da suka ga yadda ta koma lokaci ɗaya, don haka suka sauko daga fushin da suke yi da ita, suka fara bata kulawa. Amma lokaci lokaci take zuwa karɓar magani, amma kamar ba ta sha, don har wani jikin nata ba shi da kyawu. Sun fi awa 2 kafin likitoci su fito. Ɗaya daga cikin doctors ɗin da suka fito ya ce ma Daɗi ya same shi a ofis, don haka ba musu suka biyo bayan shi har ita Fatima. Bayan sun zauna, dakta ke wa Daɗi bayani kan yaron, ya ce ba komai aka ba su suka sha ba sai guba mai illa a cikin ɗan adam. Ya ce amma sun yi ƙoƙari wajen dawo da lafiyarsu, amma yanzu muna jiran farfadowarsu lokaci kaɗan, amma ku yi addu'a don ko shi abu ne mai wuyar gaske. Hankalin Daɗi sosai ya tashi, lokaci ɗaya ya dawo da kallonsa ga Fatima. Tambayar sai ya fara yi, waye ba yaransa guba?
Irin yadda yake mata magana ya sa ta rikice, ta ma rasa me za ta ce masa. Magana yake mata amma ta kasa koda motsa bakinta bari ya sa ran za ta ce wani abu. Ai da zuciyarsa ta rufe bai san lokacin da ya kai mata mari har biyu ba. Ita ko tana can tana tunanin yadda za ta ce mata ta san komai ba sa sha in ba nono ba sai madarar da Kulsum ta ce momi ta ba su ɗazu, kuma tana gudun ta ce momi ta ba su madara wata rigima da tashi, dan ya ce ko ruwa kada a ba su sai sun kai wata 7. Tana cikin wannan tunanin ta ji saukar mari har guda biyu a lokaci ɗaya. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ƙauri ta ce, babi na 26. Kanta ta dago ta kalle shi, shi ko in ba huci ba ba abin da yake yi. Nunin ta da yake yi da ɗan yatsa kana ya ce, ki gaya min me kika ba yara na wanda ke neman ya kashe su. Komai bata ce masa ba don irin yadda ta ga yana magana ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Tashi ta yi ta je nesa kaɗan da shi ta kira Hajiya Sa'a ta faɗa mata abin da ke faruwa. Bata jima da kiranta ba sai ga ta tazo. Yadda ta ga daɗi ta ko ita hankalinta ya tashi, amma da ta dake ta fara bashi haƙuri ta nuna masa cewa yaran za su tashi. Cikin ikon Allah yaran na cika awa 3 suka fara motsawa. Dakta suka kira ya ƙara duba yaran ya tabbatar masa da lafiyar su, sannan daɗi ya samu nutsuwa. Dadi ko ya nace sai Fatima ta gaya masa me ta ba yaran shi. Ba dan taso ba ta yi masa bayani ta ce ba ta ba su komai ba in ba Kulsum da ta ce momi ta ba su madara ba. Ai dan bata karasa faɗa ba ya kama hanyar fita. Hajiya Sa'a na kiransa amma bai san tana yi ba. Sosai ya sa direba gudu, ba su ɗau wani lokaci ba suka ƙaraso gidan. Kafin direba ya yi fakin daɗi ya buɗe murfin mota ya fito. Ba kowa a falo, don haka da sauri ya ƙarasa fat ɗin momi. Ko da ya je har zai kwala mata kira sai ya ji tana waya haɗe da wata irin dariya. Bai ce komai ba don abin mamaki ya bashi na wannan dariyar da take yi. Wayar ta ta ci gaba da yi ita da Hajiya Shafa tana bata labarin yadda aka yi ta ba yaran poison kuma sha suka sha, har yadda ta je wajen wani malami wanda ya ce a cikin satin nan daɗi sai ya saki Fatima ko me suke takama da shi. Firarsu suka ci gaba da yi sai da suka gama kana suka aje wayar. Momi ta yi haka ta ɗago kanta suka haɗa ido da daɗi. Aiko ba shiri ta tashi zaune tana borin kunya. Shi ko daɗi ga baki ɗaya ya rasa me zai ce mata, abin duniya ya taru ya yi masa tsaye a zuciya. Momi ko ga baki ɗaya jikinta ya fara karkarwa har da kukan munafurci ta fara yi. Har sabo da baki domin ta yi masa magana amma ya daka mata tsawa ya ce duk abin da zaki faɗa ba na son ji. Dan haka ki tashi ki bar min gidana, na sake ki saki biyu, kuma ki sani komai kika yi min na barki da Allah, kuma kanki kika cuta ba ni ba. Yana kaiwa nan ya ficewarsa, zuciyarsa na ƙuna dan ji yake kamar ya faɗi ya faɗi. Ikon Allah ne ya kai shi ɗakin sai samu ya zauna, kana ya ɗauko magani ya sha sannan ya kwanta. Ita ko momi ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba don bata taɓa tunanin akwai lokacin da daɗi zai yi iya furta mata kalmar saki a gare ta ba. Sosai ta shiga tashin hankali, waya ta ɗauko don ta kira Hajiya Shafa ta gaya mata abin da ake ciki. Kiranta ta yi amma har ta tsinke bata ɗauka ba, har sau 5 ta kira bata yi fikin ba. Sosai hankalinta ya ƙara tashi. Ita ko Hajiya Shafa ko da momi ta kira ita ma tana cikin nata tashin hankalin. Dan Alhaji Aliyu ya zo wucewa ya ji tana waya tana dariya. Abinda ta faɗi ne yi matakar bashi tsoro da mamaki, hankalinsa ya tashi. Dan haka bai san lokacin da ya kife ta da mari ba har sau 3 lokaci ɗaya, sai da ya ci mata mutunci sosai kana ya bata takardar sakinta ita ma biyu. Ya ce ko minti ɗaya kada ta ƙara ta bar masa gidansa. Tana kuka tana bashi haƙuri amma kamar ce masa take yi ta ƙara. Da ta ga yana neman ya illata ta bata san lokacin da ta fito daga gidan ba. Gidan momi ta nufa don ta faɗa mata abin da ake ciki. Tana bisa hanyar tafiya ne momi ta kira ta. Ko da ta isa gidan momi ita ma har ta fara haɗa kayanta don ta tafi gidan. Tana cikin haka ta ga Hajiya Shafa hankali tashe momi tambayar ta ta fara yi lafiya. Nan Hajiya Shafa ke faɗa mata momi abin da ake ciki. Ita ma momi gaya mata nata ta yi, nan suka haɗe suna kuka gwanin ban tausayi. Shi ko daɗi sai da ya samu kwanan awa ɗaya ya ji zuciyarsa ta ɗan rage yi masa zafi, don haka wanka ya dawo asibiti. Ko da ya dawo fuskarsa ba wani annashuwa don da ka gansa ka san yana cikin damuwa. Kiran Hajiya Sa'a gefe ɗaya ya faɗa mata abin da yake ciki, yana faɗa kamar yayi kuka. Duk da ta ji daɗin hukuncin da ya yanke amma sai ta nuna masa ba a yanke hukunci cikin fushi. Sosai ta ɗan ja masa kunne haɗe da bashi haƙuri ya ɗan sauko. Suna cikin haka Alhaji Aliyu shi ma ya kira ta ya faɗa mata abin da ake ciki. Shi ma kamar yadda ta wa daɗi haka ta masa, haɗe da basu haƙuri har suka ɗan sauko. Bayan sati 2 da faruwar haka aka sallami 'yan biyu suka koma gida. Kwanan su ɗaya da dawowa daɗi ya yi musu biza suka wuce ƙasar Germany. Ummi da Kulsum ya kai su gidan Hajiya Sa'a. Ita kuma Momi da Hajiya Shafa ba inda ba su je ba dan mazan su su maida su, amma kamar yi suke dan su ƙara nisa da su. Da suka ga abin yaƙi don haka suka taru suka tura iyayensu gun Hajiya Sa'a. Haƙuri ta ba iyayen nasu kana ta ce bayan kwana 2 za ta yi magana da mazan su Lokacin sun ɗan huce. Su ko sauran ko da suka ji abin da ya samu ƴan uwansu suka shiga taitayin su, don kowace ba ta son ta koma gida zawarci da tsufanta. Bayan sati 2 da tafiyar su Daɗi, sai ga Maryam ta dawo gida, wai mijinta ya koro ta dan zai ƙara aure. Ita ko ta tada hankalinta da ya gaji shine ya turo ta gida. Shi ko Daɗi shi da abar son shi sai soyewarsu suke yi, sun yi bulbul da su, sun yi gwanin kyau, musamman yan biyu. Lokacin da Maryam ta dawo gida sosai hankalin Momi ya tashi, dan da ta zo gidan iyayen Momi ita ma ta je. Yanzu Momi kuka take yi na gaske dan abubuwa sun haɗe mata, musamman rashin sahibinta kusa da ita. Wannan lokacin da kanta ta je ta gaya ma Hajiya Sa'a abin da ake ciki, kuma ta bata haƙurin abin da ta yi musu. Hajiya Sa'a karɓar Maryam ta yi ta maida ta ɗakin ta, kana ta yi shirya da mijinta.
Bayan ta maida Maryam, ita ko Momi kullum tana saman hanyar gidan Hajiya Sa'a don ita burin ta Daɗi ya maida ta. Yanzu har wani ladabi suke yi wa Hajiya Sa'a ita da Hajiya Shafa kamar ba su ba. Yanzu Momi ta ga ta kanta don ko gidansu ba mai kula ta, don haka ta koma kamar wata marainiya. Zaman da take yi a gidan ta gaji da shi, don haka ta samu wata Islamiyya ta shiga, kuma alhamdulillah don yanzu tana ganewa sosai. Kuma ta yi nadamar abin da ta aikata, don yanzu haka neman Daɗi da Fatima take yi su sama ko ƙasa don ta ba su haƙuri, amma bata gansu ba, ko wayar su ta so ta samu amma ba ta samu. Ta yi kuka har ta gaji, don yanzu Momi tauhidi ya shiga zuciyarta sosai. Ita ko Fatima da Daɗi tunda suka tafi ba su dawo ba har Fatima ta sake wata haihuwa ta samu 'yan biyu, mace da namiji. Amfanin zuwa makaranta kenan. Ko Zainab yanzu tana da yara biyu da yake haihuwar zamani ce ta yi. Nabila ce dai ko batan wata bata taba yi ba. Sun yi yawon zuwa hospital har sun gaji, amma har yanzu ba a dace ba. Yan uwan mijinta har sun fara yi mata korafi akan haka. Ko mijin wata rana yakan nuna mata shi aure zai kara dan haihuwa yake so. Ta yi kuka har ta gaji, ta yi yawo hospital har ta gaji amma ba a gane komai ba. Daɗi har wajen Germany sai da ya kai ta aka duba ta amma ba a gano komai ba. Daɗi da Fatima sai da suka shekara 4 suka dawo da yaran su gwanin ban sha'awa. Bayan sun dawo da ɗan lokaci kaɗan sai Maryam da Nabila da Zainab da Ummi da Kulsum suka zo wajen Daɗi suka ba shi haƙuri akan ya maida Momi ɗakin ta har da kukansu, kuma suka ba Fatima haƙuri akan abin da suka yi mata. Ta ce babu komai, kuma har da ita ta taya su ba Daɗi haƙuri, amma yayi kamar bai san suna yi ba. Daga baya ma tashi yayi ya bar masa gidan. Abu kamar wasa, ba irin magiyar da ba a yi ba Daɗi ya maida Momi, amma yaƙi, dan yanzu har da Hajiya Sa'a ta yi masa magana amma yaƙi ko ya saurare ta inda akan maganar ne. Ita ko Momi ba wanda bata aiko masa ba amma yaƙi saurare shi, ba irin magiyar da bata yi ba. Fatima ce da ta ba Daɗi da ta ga Daɗi ba shi da niyyar maida Momi, don haka ita ma ta bar masa gidansa, ta ce ba za ta dawo ba har sai ya maida Momi ɗakinta. Dan yanzu Momi abar tausayi ce, dan yanzu idan ka ganta sai ka yi mamaki sosai. Ta soya, dan Islamiyya ta haɗu da ƙawaye masu ɗaura ta akan hanya sosai, take jin daɗin mu'amala da su. Ko da Fatima ta koma gida da ƙyar aka samu Daɗi ya aminta zai maida ta, amma da sharaɗi ɗaya ga abin da bai yadda da shi ba zai kora ta, kuma ta yadda da abin da ya ce. Ba ɗan lokaci ba Momi ta koma, amma yanzu ba gida ɗaya suke da Fatima ba, dan ita Momi wancan gidan ta koma, ita ko Fatima ya kai ta wani katafaren gida da ya gina mata. Da farko ta ce ba ta yadda da haka ba, gwanda ya game su, amma daga baya ya da ya ce in ta aminta da haka zai mai da Momi, in ko bata yarda ba to sai dai Momi ta yi zaman ta gidansu. Da haka Fatima ta yarda ta zauna a wannan gidan. Momi ta dawo kamar wata malama, dan Daɗi har gwada ta yayi ta yi, har kawo mata yara yake suna zo mata lokaci zuwa lokaci sosai. Momi take sa su a jikinta, dan yanzu Hassan da Husaini sun fi son zama wajen Momi. Dan haka Fatima ta haɗe musu kayansu suka dawo nan da zama, kuma idan ta gansu a yanzu zaka ce Momi ce ta haife su. Abin Nabila ya ki karewa, dan yanzu mijinta aure zai kara. Nabila ta yi kuka har ta gaji. Lokacin da suka je gidan Fatima suna fira har suka bata labarin abin da ake ciki sosai, ta nuna rashin jin daɗin ta akan haka. Shawara Fatima ta ba su ta ce a bari a gwada na Hausa ko Allah ya sa a dace. Sosai suka ji daɗin shawarar ta. Ko da suka faɗa ma Momi, ita ma ta yi na'am da haka. Fatima ta shirya ta je ita da su wajen malamin su na Islamiyya ta faɗa masa abin da ake ciki. Magani ya haɗa ma Nabila, ya ce ta je ta yi amfani da shi, bayan kwana 2 ta dawo. Haka aka yi, kafin ta gama amfani da shi aljanin da ke jikinta ya bayyana, inda aka yi ta fafatawa da shi har aka samu ya bar jikin Nabila. Alhamdulillah, alhamdulillah, Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Kamar yau ne muka fara ƙawar 'yata ce, a yau kuma gashi mun kammala. Alkhairin da ke ciki Allah ya tabbatar mana da shi, darasin da ke ciki Allah ya sa mu amfana da shi, sharrin da ke ciki Allah ya kare mana shi. Sai mun kasance da ku a cikin wani sabon littafi. Mun gode, mun gode.